Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian da ya je cikin Pakistan ya yi wasu zantuttukan da nake kallon kamar maganan da ya faɗin na it is spot on. Ya ce 'yan America da 'yan Isra'ila da kuke ganin sun ga munafukan duniya kenan, su munafuncin su ba wasa bane. Wasu sun zo su ce maka kamar batun human right, human right, mutum ya kamata ya ma mutum kaza, ya kamata ka tauye hakkin mutum kaza, human right, hurriya, abinda suke ciki kenan, amma duka karya ne. Wai ku sani fa, inda Iran bai tara missiles da zai kare kanshi ba, kamar yadda Iran ya tashi ya yi yaki ya kare kanshi, inda Iran bai tara wannan missiles nan ba ko kayan yakin nan ba, wallahi tallahi da sun mai da Iran kamar yadda suka mai da Gaza. Wai kar ku yarda da su, karya ne, mutum ba kowa bane wurin su. To amma me ya kai shi Pakistan har ya je na yi wannan zantukan nan? Saboda in dai wurin yarjejeniya ne, shi ba shi cikin wannan yarjejeniyar nan. Kalibaf ne da Abbas Araghchi suke saye matsayin Iran ko madadin Iran a cikin yarjejeniyar nan. To shi me ya kai shi daga Pakistan nan? Akwai sabon abin da suka soma. Wannan ba a faɗi muku saboda gidajen jaridun da kansu ma ban yi imani suna da wanga labarin gaba, amma ga ku ji abin da ke faruwa. Ranar Lahadi da aka zauna daga Switzerland da ake wannan bukin yarjejeniyar da aka yi ko memorandum of understanding, foreign ministers in Pakistan, Qatar, Egypt, Turkey da representative da suka fito Iran suka zauna suka tattauna kan batun yanzu ya da su su kafa regional security, dukan su ga hada hankulansu su kafa security da zai kawo ma region nan karkar baki da ya zaman lafiya. Kun ga sun fara plan bayan yan America kenan. To abin da ya kai Masoud Pezeshkian cikin Pakistan kenan, saboda me? Saboda su je su ci gaba da tattaunawa. Yanzu Shehbaz Sharif, prime minister nan, da Asim Munir sun dawo gida, don shi ya ce su ci gaba da tattaunawa ya da su yi a samu wannan zaman lafiyan nan ko a kafa wannan architect nan. Amma kada ku manta fa, wanga security guarantees ga ko wance wanga security architect ga guda gudan ga Russia suka fara maganar shi, sannan China suka yi maganar shi, sannan aka invite Pakistan ya je China aka zauna aka yi maganar shi. Abinda suke yi ne, Russia da China su suke kulle wannan duka da ke faruwa bayan America, amma su a America ba su ma sani ba ma tukunna. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne, kai kuma kai ka taimake mu ta hanyar danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da namu aje wani abu kai kuma gani ka ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris a barci, sunan wannan shafi Hausa News Network. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Dama bayan Abbas Araghchi ya dawo gida, ya ja yin magana a wurin rally, saboda kun san kaman dai yanda Ayatollah Mujtaba Khamenei ya yi musu magana cewa kaman kada su koma gidajensu, su fito kan titi sosai akan titi su yi kuwa, su nuna ma duk duniya cewa kaman 'yan Iran suna bayan gwamnatin, suna bayan shugabansu, suna bayan wannan revolution ga, suna bayan IRGC, suna bayan sojojin su da ke musu yaki. Saboda shi kullum suna fitowa. To shine Masoud Pezeshkian, shugaban kasan su, bayan ya fito Pakistan ya zo sai akan membari wurin na yana magana da su, saboda ya su san kamar suna bayan su. To yana cajin su, yana nuna musu cewa kamar yadda suke bayan su ga shi ke kara musu ƙarfin gwiwa. To shine yake ce musu kamar duk wanda ya bi hanyar Hussein, duk wanda ya biyo kan hanyar Karbala, ba zai ji tsoron wa'yan missiles sun ga da ake hulgowa ga da'iman ba, sannan ba zai ji tsoron gidajen da ake fasawa ba, ba zai ji tsoron bama-baman da ake hulgowa ba. Ya ci gaba da cewa kamar kada ku manta fa, Iran ne kasan da suka jajirce suka saya toe to toe suka yi fada da ƙasashen da suke da nuclear weapon. Ƙasashe biyun ga duka kuma super power ne. Iran sun jajirce sun yi fada da su. Ya ce walakanci walakanci ne na zaman kanshi, amma ba mabiyan Husaini ba. Amma mu ji wannan da kuke gani kan screening kun ga sunan shi Naftali Bennett, shi shine prime minister Israel yanzu, yana kuma son ya damu saboda partin nan da suka tattara kansu suke son su tona Netanyahu nan, shi kuma ke shugabantan su. Da dukkan alamu komai na nuna cewa kamar ya dawo. Wai da ya zo, wannan methodin da ake ta yaki, ake ta yaƙin nan, aje yaki da yawa, wannan duka an daina yi. Wai idan ka kai muna hari, mun ka muka hari so guda ne da yawa da muka maka hari nan, shikenan. Ba mu zuwa yaki mu je mu saura cikin kasan wasu, saboda wannan na lalata kasan ga, wannan ya bata economy kasan ga, ya shanye reserves mu duka, sannan kuma biological status mu ma duka na rauni. Mu kuma ƙaramin kasa ne. For the first time mun je negative cikin history fa, cikin history Israel, for the first time mun je negative cikin kasan America. Kai ma ka san kuma hanyar da muka doko muke tafiya nan bai da kyau. To ya kamata mu sake wani abu, wani abu ya kamata mu sake shine wannan long wars nan duka ya kamata mu sake shi. Sannan gidan jaridan America da ake kiran su Wall Street Journal, su ma sun fito da magana, sun ce kamar kun ga yarjejeniyan ga wanga MOU ga da aka sa hannu kan takarda da yanzu ake tattaunawan ga, wai idan ya rushe, Donald Trump da kanshi da ya sa hannu kan takarda yana daga cikin waɗanda ya kamata a tuhume, saboda ana yarjejeniya, a cikin yarjejeniyan nan an ce kamar babu trash talk. Abin da ake cewa trash talk shine maganganun banza. Bai kamata 'yan Iran su yi ma 'yan America maganganun banza ba, bai kamata 'yan America su yi ma 'yan Iran batun Maganganun banza ba. To amma shi idan ya tashi, abin da yake yi kenan. Shi suka kawo wannan tweeting ga suka ajiye lokacin da yake cewa kamar 'yan Iran su daina sponsor Axis of Resistance nan, shine su Hezbollah. To in dai ba su daina ba, to shi ya shigo cikin Iran, ya kama su har ya tarwasa Iran, ya yi menene, ya yi menene, ya yi menene. Ko to kun gani, wannan matsala da ke faruwa duka shi ma da hannun shi a ciki. Na ga screening, kun ga an ruguza wani wuri Southern Lebanon kenan, sunan wurin na Aita Ashab. In ji defense minister Isra'ila, sunan shi Katz, ya fito ya yi maganin cewa kamar wai su ba za su fita Lebanon ba fa, ba za su fita Lebanon ba sam. Ko da America ya buƙaci cewa su fita Lebanon, ba za su fita Lebanon ba, saboda idan suka fita Lebanon, mutanen su 200,000 da suke arewacin Isra'ila ba za su su koma gida ba kuma. Don shi ya kamata su kiyo Lebanon nan su ba mutanen su. Sannan Marjorie Taylor Greene ta yi post. A cikin postin da tana ma mutanen America magana, tana ce musu kamar kada ku yi wasa ku bar wannan mutum ya wufantar da hankalin ku fa. Wannan juya wanda ya juya gaba ɗaya fara yin hard kan 'yan Isra'ila, yana nuna musu cewa kamar ya kamata ya zaman lafiya, yana son a yi memorandum of understanding, ya je sa hannu kan takarda, yana son a yi tattaunawa. Ko duka wannan ya sani wo. America First nan da bai bi ban nan, dalilin da ya sa polls ke zuwa kasa kenan. Mu ba yana yi ne saboda wani ba, yana yi ne saboda mulkin shi na fita hannun shi, mulkin shi na fita hannun, saboda ya ga polls nan, ya ga abin muraran a idanuwansa cewa kamar idan aka je aka jefa kuri'a yau, ya lose, ba zai yi nasara ba. Ba bai yi nasara ba, shi ma ya san makomansa. Dalilin da yasa ya juyo kenan. Ba ya juyo saboda America First bane, ba ya juyo saboda yana kan matsayin shi cewa MAGA, Make America Great Again bane. Amma da a ce ya dage kan America First nan ne, da polls nan bai lalace kamar yau yanda ya lalace haike neman hanyar mafitan nan ba. Sannan duk duniya in ka ji aikin wani na da wuya, wannan na ciki. Marco Rubio yanzu hakan ga shi da kanshi aikin da yake yin an sai masa ne, 'yan Isra'ila suka sai masa aikin nan. Sannan shugaban kasan da yake serving shi, yake obey order shi, kuma yana yin aiki daban. Don shi kun ga kamar cikin komi an sideline shi. Yarjejeniyar da ake yi duka, shine foreign minister, shine state secretary, da shi ya kamata yana wannan yarjejeniyar nan duka, amma babu cikin ko ɗaya. Shi na aka tambaye shi cewa kamar yanzu batun 'yan Iran sun ce kamar za su an shi kuɗi kan Strait of Hormuz nan idan wani zai wuce. Wani duniya duka ban yi imani ƙasashen nan sun yadda su amince da wannan ba. Don shi 'yan Iran ya kamata su daina, saboda mu da muka ce kamar a buɗe Strait of Hormuz nan, ba muna nufin a buɗe a anshi kuɗi bane, muna nufin a buɗe kowa ya wuce haka nan ne. Amma kamar yadda na faɗi muku, aikin shi yayi wuya, don shi da an masa tambaya yanzu yana rasewa ne, yana neman hanyar da bi ba zai taka maganar Donald Trump ba, sannan kuma ba zai samu matsala wurin waɗanda suke financing shi ba. Shi suka tambaye shi batun Lebanon, shi ke cewa kamar 'yan Isra'ila suna cikin Lebanon ne ba don suna son su shiga cikin Lebanon ba, suna cikin Lebanon ne saboda 'yan Hezbollah na kawo musu hari. Duk randa gwamnatin Lebanon dai iya anshi makamin Hezbollah ko dai fafari 'yan Hezbollah daga arewacin Israel nan, to wannan ranar nan 'yan Israel sun bar Southern Lebanon. Amma yanzu akan gadi ba za su bar Southern Lebanon ba, saboda su ma suna kiyaye mutanen su. Yanzu JD Vance ya kamata ce ya kamata su bar Southern Lebanon, Donald Trump ya ce ya kamata su bar Southern Lebanon, kai ka ce kamar ya kamata su tsaya cikin Southern Lebanon har shi in an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu kai yanzu memorandum of understanding nan baka respecting shi ne ko dai yaya? America kenan. Sannan kun ga wannan shashasha da ke kan screening, kun ga sunan shi Mark Rutte, shine shugaban NATO yanzu hakan ga, shine secretary general NATO yanzu hakan ga. Mutumin Netherlands ne, shine prime minister Netherlands. Mark Rutte, in kana neman shashasha, wannan ya je kira Donald Trump kuma shine baban su, daddy, lokacin da Donald Trump ya zo taron NATO daga Netherlands. Har yanzu yana sa tsammani cewa kamar NATO ya yi taimake su, NATO ya yi sare su, NATO ya yi ba su kariya. Har gobe yana sa wannan tsammani nan. To shine ya je kan gidan jarida ya Fox TV lokacin da ya je America ya je tattauna da Donald Trump. To cikin wannan interview nan ya yi wani magana yake cewa kamar wai planes guda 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 500, wato 500, suka tashi daga Italy kawai suka je cikin yaƙin Iran nan, suka kai ma 'yan Iran hari. Don shi bai yi a ce kamar babu NATO a cikin wanga yaƙin ga, NATO ba su ba da airspace su ba, NATO ba su ba da airfield su ba. Wannan duka ba gaskiya bane. Sai Minister of Defense in Italy ya fito ya ce kamar, "Hey baba, kariya kake yi, kariya kake yi, wannan kariya ne. Planes guda guda 500 sun tashi, amma ba su tashi sun je cikin yaƙin nan ba, su tashi sun je sun kai ma 'yan Iran hari ba, ba su tashi sun je cikin yaƙin nan direct ba. Sun zo sun doki planes su ne, saboda planes su ne, sun zo sun doki planes su ne suka kai Middle East cikin base su. Don shi sun strike ne daga base su, ba daga Italy suka strike ba." Gyara maganan wannan. Wani sako kake samu cikin wannan kenan? Ana nuna maka kamar gyaran da kake son kai tsakanin su da 'yan America nan ba suna buƙata bane. Bari America su yi zaman su, su ma sun yi su yi zaman su. To amma kun gani yanzu wannan na saka mai wuya da ya zauna da Donald Trump. Mu duba abin da ya kasance wurin. To amma addu'an da muke yi ma kowa ne kar Allah ya ajiye kuma sayin Mark Rutte ga da yake ga kai matsayin shi bai da kyau sam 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 sam. Donald Trump da kanshi ya masa tambayan, yake cewa kamar yanzu bayan wata 6 da muka zauna daga NATO meeting, muka amince cewa kamar sun kara biyan sunan, sun kara defense sunan, kuɗin da suke sawa cikin NATO nan, 5% of their budget su sa cikin NATO. Wannan kuɗin nan suna biya? Donald Trump ya san ba su biya, yana da tambayan shi ne, wannan kuɗin suna biya? Wai eh, yanzu hakan ga kasan dai ba su biya shi gaba da Donald Trump sun ya bar batun wasa, Yana mai dariya, sun iya, me yasa ba su iyawa? Amma ga wani karyan da yayi da ya kamata mu kore wannan karyan nan, wai yan Germany sun yi niyan sun aje 50 billion defense budget su har 2029. Shi karyan ya ce kamar wai yanzu hakan ga idan ka doki wannan kawai ma ya fi wa'anga ƙasashen BRICS ga idan ka gama su duka. Na ce eh, ya fi China, ya fi Russia defense budget. Eh. To amma saboda rashin kunya, in ji shi fo, shi bai jin kunya ma. Mutumin gana nan yana wahala, yan Iran sun ba su suna yana kuwa yana kira, "Europe ku zo, Europe ku zo ku taimake ni, Europe ku zo." Kuka kiya, kuka ce kan ba ku ba yaƙin ku ba ne. Yau Mark Rutte ga ya je ya zauna gaban America ya ce kamar wai in ba don economic powerhouse da yan Europe ke da shi ba, suka back yan America da shi ba, da yan America su ba su yi nasara cikin yaƙin ga wace ba su yi nasara. To amma Donald Trump kuma da ya iya shigi dai rama masa, shi ya ce masa kamar ai o ai ba ku yi komai ba. Shi wanda dai gode ma ƙasashe guda uku dai gode ma cikin wannan yaƙin ga, saboda nasarar shi da ya yi duka ƙasashen gani su suka bayyana nasara. Ko da haka da yayi nasara, amma ƙasashe uku ga su suka bayyana nasara da wuri. Na farko shine Erdogan. Na ce ma Erdogan kaka sa bakin ka ciki. Erdogan ya yarda ya amince bai sa bakin shi ciki ba. Na biyu shine Xi Jinping. Na ce Xi Jinping ya hankuri kaka sa bakin ka ciki, ya yarda bai sa bakin shi ciki ba. Sannan ga Putin, Putin ma yarda bai sa bakin shi ciki ba. Inda wa'en ga mutane guda uku ga ƙasashe guda uku ga sun sa bakin su ciki, da ba mu yi nasara da wuri ba. Amma kun gani su dan gode ma yanzu hakan ga. Allah duniya. Sannan shi yan jarida suka tambayi Donald Trump yanzu batun Minab School Girls na yara 168, kun ce kamar 168 da aka kashe daga Iran nan lokacin ranar farko da kuka kai harin nan. Videos diwa ya fito da nuna Tomahawk missiles ne. To amma yan America sun ce kamar suna investigation su duba wannan investigation nan an kare. Ka gani, ka ga report nan? Wa shi bai ga report nan ba, bai ga report nan ko shi bai damu da wannan report nan ba, saboda maganan gaskiya shi wannan ranar nan missiles diwa na fly ya zo missiles Iran ma ne ma, don su ba missiles su ba ne, missiles su ba su laifi haka nan bai yi missiles su je strike sun yara ko ba gaskiya ba ne, shi bai yarda da wannan ba. Nace eh, Donald Trump takashi da narcissist ne. Sannan jiragen ruwa da suke niyan da su cross kan Strait of Hormuz, waɗanda suke kan Persian Gulf, da su zo su wuce kan Strait of Hormuz su je inda da su je duka. IRGC sun yi musu kashedi, sun ce kaman ku biye ga abin da muka ajiye muku, ku biye da umarnin da muka baku, amma idan kai niyan da ka biye ma wani abu sabanin abin da muka ajiye muku, dukkanin wani abin da zai faru kanku ku kuka so mun ya musin ku, saboda ku ya kamata ku biye ma abin da muka ajiye. Wannan shine. Sannan wannan da kuke ganin kan screening kun ga sunan shi Grossi, shine shugaban IAEA, shine wanda yake kwasan asiran 'yan Iran yake ba 'yan Isra'ila da 'yan American nan. To yanzu da su koma, ko in ce timin su, timin IAEA da su koma cikin kasan Iran. Wani abu da su je su yi? Da su je su soma yin inspection, ina nufin nuclear inspection. To shine 'yan jarida suka tambaye shi cewa kamar yanzu haka kana kallon kamar 'yan Iran sun yarda sun amince, saboda da ba a baya sun fafaro ku ne saboda kun je kun yi munafunci, sun fafaro ku ne. Yanzu kana kallon kamar sun yarda da kai su babu da hanya. Wai wani cikin memorandum of understanding nan ne, kuma mun yarda da gwamnatin Iran kamar sun buɗe hanya su ba mu hanya mu shiga mu je mu yi aikin mu, saboda mu aikin mu muka zo mu yi. Cikin memorandum of understanding nan, wai yan IAEA tare da gwamnatin Iran da su zauna su duba su inspect nuclear program in Iran, don shi aikin mu da mu je mu yi, kuma yana cikin memorandum of understanding. Ƙasashe guda biyu nan shugabannin sun sign. Masoud Pezeshkian ya sa hannu akan takarda, sannan Donald Trump kuma ya sa hannu akan takarda, don shi dole mu je mu yi aikin mu. Sannan Ismail Bakai ya zo ya yi magana ya ce kamar wai ba mu yarda da America ba, mu 'yan gwamnatin Iran ba mu yarda da America ba, don shi mutanen mu kuma su san ka ba muna yarjejeniya ne saboda ya kamata mu yarjejeniyar nan. Wai ko ya an kai mun san kamar mutanen ga ba su da yadda, mun san kamar tsakankanin yarjejeniya sun yasu zo su tarwasa komai. Mun kara wannan cikin yarjejeniyan ga saboda mun san mutanen ga sun yasu aikata wannan ta'addancin nan, amma muna son ku san kamar idon mu mun ware idon mu kuru-kuru muke kallon ga agreement ga. Idan suka yi wani abin da za su ke ce wallahi kawai da mu fita cikin wani yarjejeniya ne, saboda mu mun san kamar abin da za su aika ne. Sannan babu abin da ya taso fa, wannan ake cewa no cause for alarm. Babu wani abin da mutanen Palestine suka yi, babu wani abin da mutanen West Bank suka yi. Yanzu hakan ga Netanyahu ya faɗi ma 'yan IDF, saboda 'yan IDF sun fito fili sun zo sun ce kamar an ba su umarni yau ga yau ga yanzu hakan ma watakila sun soma suna yi, sun je su yi operation cikin West Bank, su je su takura ma Palestinawa, je su wasu kashe wasu, su takura ma wasu, su anshi gidajen wasu, su anshi gonakin wasu. Abin da za su je su yi kenan, saboda idan suka je za su je su operation cikin Palestine ko cikin West Bank, wani abu kuma za su je su yi, wani abu da ku je ku yi in ba da ku je ku tauye hakkin mutane ba. Sun announce kamar yau za su je su aikata wannan. To shine Tucker Carlson ke cewa kamar duk duniyan ga wawa kawai ne bai sake ra'ayin shi, saboda ko ya ka shirya wani abu, ko ya ka shirya wani abu, ka san kamar ko ya aka yi wannan abu ya faru, amma kuma ka san kuma kamar Allah ya iya bar abin bai faru ba. Don shi dan ka shirya wani.
Abu ya kamata ka bar hanyar fita. Wato wawa kawai ne yake yin wani abu yana kallon kaman ko ta yaya ne wannan abu ya faru, har bai shirya wani hanyar fita. Ko irin su Netanyahu kenan, bai kamata suna rike da power, bai kamata a jefa ma Netanyahu kuri'a, bai kamata a ce wannan mutumin ga ya zauna shi ya zama shugaban wani kasa ba, saboda wawa ne. In ji daga Carlson fa ya fito masa fili ne wai saboda wawa ne sosai. Wannan bai da wayo, bai da wayo sam, saboda ana ba mutanen da suke da wayo mulki ne saboda su shugabanci kasa. Yanzu ka kai su Lebanon, ka je ka bar su wurin, ka kai su Gaza, ka je ka bar su wurin. Yanzu kana faman shiga West Bank, ka je ka bar su wurin, ka kai su Syria, ka je ka bar su wurin. Kai wani irin yaki kai su ka yi duniyan gani? A nan ka ƙarshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran yan waye su ma su gani su ci amfanin shi. Mun ka muku sabon part 2. Part 2 nan shi sabon launin da 'yan Russia suka doki ne, amma yana da alaka da Europe karkar baki ɗaya, yana da kuma alaka da 'yan America sosai. Ainihin news da ke faruwa yau da shi dan ka muku part 2. Wannan part 1 kenan, saboda yanzu ban son news na yin sawo sosai. Watakila ma na fara post sau biyu a rana ɗaya a cikin post ga, don shi kuma ya kamata kuma kowane lokaci kuma masa da mun post kuma masa ku je ku kalli. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'asala.